Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Wato gaskiya tashin kiyama akwai kallo. Waɗanda za su yi ba da uzuri ba za a amsa ba. Kuma nadama ba ta da wani amfani. Ina ce maku ba ruwanku da wani malami. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu tashi mu nemi ilimi tun muna da shekaru guda 7 har zuwa balaga, shekara 8 ko 7, koyi larabci. Ko da minti 40 kake yi kowace rana, ka yi shekara 7 ba za ka koya ba, to ba a samu wannan hanya ba. A cikin Twitter yau na karanta wani babban malamin Saudi, Sheikh Saleh Al-Luhaidan, an kwakulo wani wa'azi wanda yi akan hutuba. Ya ce a yi ta gajera kuma a tsawaita raka'a 2. Shekaru na 22 da suka wuce na fara sallar Juma'a. Da na riƙe huɗuba ta, to yanzu ta ɓace, ba sai inda matana ta ajiye mana su ba. Huɗuba ta wato full scape guda ɗaya ce. Na tsama duka sallata da huɗuba ko minti 12 nake yi. Kuma duk surorin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta so nake karantawa. To ana burge mu wai an je an yi karatu a Saudi Arabia. Ko da ke in ka diba shi Sheikh Saleh Al-Luhaidan ɗin yana da muƙami iri-iri. To amma da muƙaminsa wanda yake zai iya hana bida'a, me yasa bai yi ba? Ya mutu shekaru 2 da suka wuce. Me yasa bai yi ba? To ƴan uwana musulmi, wallahi ku tashi ku nema ma kanku aljanna. Kada ku koyi wani abu addini daga wani mutum, ku koyi shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Abubakar, sai Umar, da duk wani muhajiri wanda kuke so, ba ruwanku da ansarai. Tunda an gwada bambancin ansarai da muhajirai a wajen fahimtar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wallahi ku bi sannu da mutuwa. Allah ya sawaƙe, amma dai kun shiga uku da girman kai. Assalamu alaikum.